Kamar yadda kuke gani, muna tare da babban limamin masallacin Juma'a da ke cikin wannan gari namu na Illela Local Government, Sokoto State, a Sheikh Imam Tahir Abubakar Galadima Illela, wanda tuni sallar Idi ta gabata, wanda yanzu haka mun taso daga wajen sallar Idi, kuma muna tare da Imam. Imam, muna maka barka da kasantuwa a wannan rana mai albarka.
Barka ka dai.
A masu kallo da saurare, muna tare da Imam Tahir Abubakar Galadima Illela, shugaba na JIBWIS Illela. A Imam, wani kira za ka yi ga al'umma dangane da waɗannan bukukuwa na sallah da muke cikinsu, kuma muke fatan Allah Subhanahu wata'ala ya karɓa muna ga baki ɗaya?
To, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala bi ihsan ila yawmiddin. A kiran da zan yi bai wuce kiran da shari'a ta yi ba. Irin wannan rana, rana ce da ta farin ciki da murna, saboda Allah ya raya mu, ya sako mu a cikin Ramadan, kuma ya ba mu ikon azumtar sa, kuma ya ƙare muna da rai da lafiya. Za mu yi murna kamar yadda shari'a ta nema, amma duk murnar da za mu yi kada ya zamo ta ƙetare abin da shari'a ta ce. Mu je mu ziyarci 'yan uwa, mu yi murna, mu ci mu sha. Don tsawon lokaci an zauna ba su gudana da rana, yau kuma ga su da rana, abin murna ne. Kuma ba za mu mance da abin da muka yo ba na ibada, mu je mu kama wasu sharholiyoyi. A duk ba wannan ba bai cikin farin ciki a taho da wasu abubuwa da shari'a ta saba saboda ɗai ana murna sallah, ba daidai ba. Irin gudan deniya da za a yi da wasa da babura da ababen hawa, wanda zai iya zama sanadin jikkata wani ko ma salwantar rayuwarsa. A duk wanda ya wannan sanadi, to kuma ya ɗauki kaya wanda ke ba shi aka so. Kira na shine mu bi doka ta shari'a a cikin dukkan al'amuran. Allah ya taimake mu.
Amin. Masu kallo da saurare, mun saurari ƙarin nasiha dangane da abin da ya shafi hidindimu na sallah daga bakin Imam Tahir Abubakar Galadima Illela. Imam, Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya sa wannan aiki ya zama sanadiyar samun tsira gare mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.